جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أمي.
'Yan uwa, a yau Juma'a 11 ga watan Almuharram, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 20 ga watan 8 miladiya 2021 in ya inganta. Hudubar mu ta yau ci gaba da bayani ne game da irin hanyoyi da al'amura da ke ba da gudunmuwa da taimakawa ƙwarai da gaske wurin tabbatuwan zaman lafiya da kwanciyar hankali, wurin tabbatuwar tsaro a cikinmu. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki matukan jin tsoronsa, mu kula da Allah, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, daga cikin al'amura da ke taimakawa wajen tabbatan zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu da unguwanninmu da garuruwanmu da jihohinmu, amma ƙasarmu baki ɗaya, lallai akwai al'amarin karantar da al'umma da kuma tsoratar da su game da azaba da uƙubar Allah Maɗaukakin Sarki da yake saukarwa akan dukkan wanda ya saba masa. Domin Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da littafinsa Alƙur'ani, ya kuma aiko manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi bayanin Alƙur'ani, har ma ya ƙara da bayanai na sunna ingantacciya, ba don komai ba sai don mutane su samu ingancin rayuwa, su samu natsuwa da kwanciyar hankali, su samu tsafta a duk inda suka tsinci kansu. Ya ku ‘yan uwa muminai, idan akwai jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, idan akwai muraƙaba, kulawa da kiyaye Allah Maɗaukakin Sarki, to ana samun aminci, kwanciyar hankali da zaman lafiya ya dawwama. Amma idan aka rasa su, to lallai abin da ake nema na amintuwa da zaman lafiya da kwanciyar hankali, wannan ana neman shi a rasa. Allah ya tsare mu. Ku dubi Habil a lokacin da yake tattaunawa da ɗan uwansa Ƙabil, da ya zo wani abu na hassada ya ɗebe shi, har ya buɗe baki ya ce da ɗan uwansa Habila, "Zan kashe ka." Sai shi Habilu ya ce, "A in kai ka saki hannu don ka kashe ni, ni ba zan miƙa hannu don in kashe ka ba. Ni ina jin tsoron Allah Ubangijin bayi gaba ɗaya. Ni ba zan kashe ka ba. Idan kai ka kashe ni, to haka shi na fi so, domin kai ka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki ɗauke da kayan laifinka na aikinka da ka aikata, da ma kayan laifina na ayyukana da na aikata a rayuwata, sai ka zama cikin 'yan wuta, kuma wannan shine sakamakon azzalumai." Kaga anan ya tsoratar da shi Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma tsoron Allah ya hana shi shi ma ya ɗauki mataki akan ɗan uwansa. Idan za mu riƙa tunatar da 'yan uwanmu, mu riƙa karantar da jama'armu da al'ummarmu irin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tattali da tanaji ga dukkan wani azzalumi akan abin da yake aikatawa na aikin zalunci, to wannan ɗin yana taimakawa wurin rage yaɗuwar ɓarna da kuma kawo matsala a al'amarin tsaro a cikinmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Daga cikin al'amuran da ke taimakawa wurin tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali da samun wanzuwa da miƙe ƙafa a abin da ake so a rayuwa wanda bai saba ma doka ko shari'a ba, akwai jajircewa da kuma kwaɗaituwa wajen karantar da al'ummar musulmi game da al'amarin addininsu, domin kula da al'amarin ilimi na addini da kira zuwa ga riƙo da littafin Allah da ma sunnar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta fuskacin abin da ya shafi ibada, ta fuskacin abin da ya shafi aƙida, ta fuskacin abin da ya shafi ɗabi'u da halaye da mu'amala.
Wannan wata kariya ce, wata garkuwa ce mai ƙarfi da ke ba da tsaro daga fadawa cikin fitintunu. Kuma su fitintunu ɗin nan, idan suka afko a cikin al'umma, su ne ke haifar da duk irin abin da aka wayi gari aka tsince shi a cikin al'umma irin wanda ba a so. Lallai karantar da ilimi na shari'a wannan wani jigo ne kuma wani ginshiki ne da ke taimakawa wurin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin kowace al'umma. Akan wannan, Ibnul Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa idan ilimi na addini ya bayyana, ya yaɗu, ya bazu a wani gari cikin garuruwa, ko a wata unguwa cikin unguwanni, ko a wani wuri cikin wurare, sai ka ga sharri ya yi ƙaranci a wurin. Amma idan har ilimi na addini ya faku, ya ɓoyu, ya yi ƙaranci a cikin jama'a ko a ina suke, to sai ka ga sharri da ɓarna sun bayyana, sun bazu, sun yaɗu. Yanzu daga cikin abin da ya taimaka zuwa ga yaɗuwar irin waɗannan al'amura, akwai ƙaranci ƙwarai da gaske na sani da kuma koyo na ilimin abin da zai shafe ka a addininka da ma rayuwarka, a daidai lokacin da kuma wannan addinin naka shine addini mafi kyau da inganci da tsari. Ba a taɓa yin wani addini ba ma sai shi tun daga farkon duniya har yau, kuma shi yake gudanar da al'amura na addini, kuma shi ke tsara yadda za a gudanar da al'amura na rayuwa don a kai ga cin nasara. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu sani lallai neman ilimin addini a wurinmu wajibi ne. Da wannan ne za mu san abin da Allah yake so ya yarda da shi, da wannan ne za mu san abin da Allah yake ƙi kuma yake fushi da masu aikata shi. Wanda muka san Allah yana so, sai mu ƙoƙari wurin sa shi a matakin aiki, don ba wani abu ne ilimi ba face aiki da shi. Wanda muka san kuma Allah baya so, sai mu ƙoƙarin nesantar shi gaba ɗaya, mu ga ba mu riƙa aikatawa ba. Wannan yana taimakawa. Amma abin damuwa, abin baƙin ciki, a irin anguwanninmu da gidajenmu ba mu ɗauki al'amari na ilimin addini mun ba shi irin muhimmancin da ya cancance shi ba, ba ma ba shi irin girma da darajar da ya dace da shi. A don haka ne sai muna ganin in ma mutum yana karantar da addini har muka tsaya muka saurare shi, kamar mun taimaka masa ne. A daidai lokacin da wanda zai zo don ya karantar da mu wani ɓangare cikin ɓangarori na abin da ake nema na ilimi don samun wani abu na rayuwa, sai mu riƙa ganin ya taimaka mana, ya taimaka ma 'ya'yanmu. Amma wanda yake karantar da mu addini, yake karantar da 'ya'yayenmu addini, wannan shine mafi kaskanci da wulaƙancin mutane a cikinmu. Mu canza wannan tunanin, mu gyara shi. Wallahi babu abin da zai gyara mana duniyarmu sai wannan addinin namu. Kuma babu yadda za a yi addininmu ya gyaru sai mun san shi, mun koye shi yadda ya kamata ya dace, sai kuma mun ba shi irin lokacin da ya cancanta. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Zama da malamai na Allah zama ne wanda yake haifar da amfani mai yawa, domin su ne magada annabawa. Ku dubi duk waɗanda suka zauna da annabawa suna masu imani da su, sun ci gajiya, sun more su a duniyance, sannan kuma sun ci gajiya, sun more su a lahirance, a addinance. To ka ɗauka irin waɗannan malamai na Allah, waɗannan su ne wakilai ko kuma su ne magada annabawa. Mu ba su irin ƙimar da ta dace da su, mu ba su irin girman da Allah ya ba su, mu mutunta su irin daidai gwargwadon abin da Allah ya yarda mu mutunta su da shi. Wasu daga cikin irin waɗannan malaman mun sani matasa ne a yanzu suke matakin karatu, amma babu wani abu da muka tare musu na al'amarin hidimarsu na rayuwarsu a yau da kullum. Idan za su karantar da mu sati guda, wata guda, shekara guda suna karantar da mu, ba ma tunawa cewa yadda muke mutane, muke fita, muke nema, muke samowa, to su ma mutane ne, kuma sun ba da wannan lokacin nasu don su koya mana Abin da babu yadda za a yi addininmu ko rayuwarmu ya inganta sai idan da wannan abin. Mu kula da su. Ana yi mana tsinci ɗaiɗai a wannan gari namu mai albarka, ana cewa Zaria birnin ilimi. To mu sani, idan ba mu dawo hayyacinmu mun riƙa kulawa da riƙe malamanmu ba, wata rana za a wayi gari mu nemi malaman mu rasa. Daga nan sai mu riƙe jahilai, su ne malamai, su ne limamai, su za su karantar da mu, su za su ba mu fatawa, su riƙa ɗora mu akan ɓata, sannan su halaka, mu ma mu halaka gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu, kuma Allah ya sa mu fahimta, mu gane irin haɗari da ke cikin rasa malamai a cikin al'umma. Mu ba su ƙimar da ta dace, mu ba su irin gudunmuwan da ya dace, irin gudunmuwar da ta dace. Idan muka yi haka, sai daga nan wurin mu tsaya su karantar da mu. Amma abin mamaki, ba ruwanmu da su, ba ma kulawa da harkokinsu. Idan suna cikin farin ciki ba mu sani ba, in suna cikin damuwa ba mu sani ba. In sun zo karantar da mu, wani ya dunkula magana na wulakanci ya gaya wa malaminsa, ya gaya wa mai karantar da shi addini. Irin wannan ba ɗabi'a ce ta gari ba. Mu gyara. Sai an karantar da al'umma addini sannan za a fahimci rayuwa, kuma kowa ya san haƙƙinsa, ya kuma kula ya kiyaye wannan haƙƙin. Wanda bai san haƙƙinsa ba, ta ina zai kula da shi ya kiyaye shi? Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Abu na gaba, ya ku ‘yan uwan ne, cikin al'amura da ke taimakawa wurin tabbatuwar zaman lafiya a cikin al'umma, akwai kula da al'amarin ɗabbaka hukunci da kuma zartar da shari'ar Allah a bayan ƙasa. Idan ana yin hukunci, kuma wannan hukuncin ba kowane yaye-yaye na hukunci ba, a'a, hukuncin da Allah yake so ya yarda da shi. Ai mu musulmi ne, kuma kowa yana tutiya da wannan, kuma yana bugun gaba da alfahari da kasancewarsa musulmi. To idan har haka ne, don me wani tsari zai zo ya hukunta mu? Don me wani tsari zai zo ya jagorance mu? Don me wani tsari da ba na Allah Ubangijinmu ba, da ba na tsarin Musulunci ba, zai zam shi ke raba gaddama a tsakaninmu, kuma shi ke warware mana dukkan damuwa ko saɓani da ya shiga tsakaninmu? Idan har mun yarda mu musulmai ne na gaskiya, to lallai mu koma ga addinin Allah, ga shari'ar Allah a kotunanmu. Akwai wasu kotuna da aka bubbuɗe su da cewa kotuna ne na shari'ar Musulunci. Ko da ba shari'ar Musulunci ake yi a wurin 100% ba, to alal aƙalli da an kira su kotuna na shari'ar Musulunci. Kuma abin da ake tsammani daga alƙalai da ke shari'a a wannan wurin, su yi shari'a da abin da Allah yake so ya yarda da shi, ya saukar da shi a matsayin hukunci akan kowane mataki cikin matakai na hukunci. Idan sun yi haka, sai su sauka lafiya, su haɗu da Allah lafiya. In kuwa ba su yi haka ba, to laifin ƙin zartar da hukuncin Allah yana wuyansu. Wannan a matakinmu kenan, a wannan mataki local level. Idan an zo mataki na jiha ko mataki na ƙasa gaba ɗaya, an ce dimokuraɗiyya ake yi, kuma waɗanda suka fi yawa su suke da ƙuri'a, su suke da daman su zaɓi abin da suke so a yi musu. To shari'ar Allah ɗin nan muna da 'yanci da dama mu ce mu ita muke so a yi mana. To amma ta ina? Idan mutum ya ga ya cuce ka, to baya son a je kotun shari'ar Musulunci, sai dai a je inda zai ɗauki lauyoyi su zuba ƙarya, su yi bayanai, su canza al'amura, a ba shi gaskiya. Inda za a je a saurari al'amari a kuma bibiye shi a yi hukunci da Allah yake so, baya so a je nan. Amma idan muke da gaskiya, mu ne gaba-gaba wurin kaiwa kotun shari'ar Musulunci. Wannan ɗabi'a ce da hali namu na al'ummarmu, mu gyara wannan. Idan ka san cewa duk inda za a kai ka babu wani lauya da zai ƙwace ka, sai an yi maka hukuncin da ya cancance ka, wallahi za ka kiyaye doka. In kuma ba haka ba, to ko abin da ba a tsammani ma sai ya faru, don mutum yana ganin shi ya kai, ko yana da hannu, ko yana da ƙafa, ya san wane da wane, ko yana da kuɗi, masu gidan rana. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa muminai, ya zama wajibi Mu kula da shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki, mu kuma nemi a tabbatar mana da wannan al'amari a cikinmu ta hanyar yanke hukunci, ta hanyar kafa ƙisasi, ta hanyar tsayar da haddi ga dukkan wanda haddi ya cancance shi. Wannan wanda haddi ya cancance shi, komai kusancinsa da kai, ka kawar da ido, ka bari shari'ar Allah ta yi aiki. Kai ma sai ka zauna lafiya, waninka ma sai ya zauna lafiya. Kar ka ba da kariya, kar ka ba da tsaro ga wanda ka san mai laifi ne. In dai mai laifi ne, to ka miƙa shi, ka bari shari'ar Allah ta yi aiki a kansa. Idan ana yin wannan, zai rage dukkan abin da muke ji muke gani na ayyukan barna da ake aikatawa a cikinmu. Wancan ya yi kisa ya yi free, wancan ya yi sata ya yi free, wancan ya sace mutane ya yi free, wancan ya yi zina an kama shi dumu-dumu ya tafi ba hukunci. Ire-iren waɗannan suna da yawa. To me zai hana kowa ma ya riƙa ji da ganin cewa shi ma bari ya aikata? Tunda idan an aikata, mu abin da muke kallo wannan rayuwar kawai, ba ma tunanin gobe kiyama. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki, bayan irin tanaji da ya yi ga maɓarnata a lahira, sai kuma ya yi tanaji gare su a nan gidan duniya. Wani ayar da aka gaya mishi na cewa akwai narkon azaba a lahira, wannan ta ishe shi ya zan mutumin kirki. Wani kuma wallahi sai an zane shi da bulala, wani sai an ya ga an yanke hannu yana kallo, wani sai ya ga an jefe mutum ya mutu har lahira yana kallo. Daga nan sai ya dawo hayyacinsa ya natsu. Idan ba wannan aka yi ba, irin abin da ke faruwa to ba fa zai daina faruwa ba. Kullum abin gaba-gaba yake. Yanzu a wancan sati da ya gabata, bayin Allah suka taso matafiya kimanin mutum 30, aka tare su akan hanya a Jos, aka yi musu kisan gilla, kuma har yanzu ba mu ji wani ƙwaƙwaran mataki ba. Mutum nawa ake kamawa da laifin kidnapping? Mutum nawa ake kamawa da laifin fashi da makami? Amma kuma in an kama, daga wannan shi kenan, ba za ka sake jin komai a kai ba. Kuna jin babu hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin"? Idan za a yanke irin wannan hukuncin, a samu wani kaso na al'umma su ji su ga yadda ake yi domin su isar da saƙon su yaɗa. Babu hikima akan wannan? Wallahi akwai hikima. Hikimar ita ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Amma irin abubuwan da ake yi, wannan rashin zartar da hukunci yana cikin abin da ke taimakawa masu aikin barna suke ci gaba da aikin barnansu, ba sa dakatawa bare su dawo da baya. Don haka a nan muna kira ga hukumomi, ya zama wajibi duk wani mabarnaci in an kama shi, to a bi tsarin da aka tsara na yanke mishi hukunci, kuma ba iya yankewan ba, a zartar da hukuncin. Wasu kan yi ɓatanci ga addinin Allah, wasu su yi ɓatanci ga ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wasu su aikata laifi na kisa. Idan aka ɓoye su na ɗan wani lokaci, bayan ɗan wani lokaci sai ka gansu sun dawo cikin jama'a suna ci gaba da rayuwarsu. Kuma galibinsu ba tuba suke ba, galibinsu ba dainawa suke yi ba. Idan suka je wannan gidan yari suka dawo, suna yin wani course ne na wasu ayyukan na barna da za su ƙara akan wanda suka shiga da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Ya zama wajibi a riƙa tsayar da hukunci ga dukkan wanda hukunci ya hau kansa, a riƙa yanke haddi ga dukkan wanda haddi ya hau kansa. Idan muna yin wannan, idan Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi na yaɗuwar irin wannan bala'i da fitina na taɓarɓarewar tsaro da muke fama da su a cikin wannan al'umma tamu. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Ya ku 'yan uwa muminai, abu na gaba daga cikin al'amura da ke taimakawa a samu tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma, sai an kiyaye hankulan mutane. Duk wani abu da zai gusar da hankali, a kawar da shi. Kiyaye hankula ta fuskoki guda biyu: kiyaye hankula ta fuskaci ma'anawi da kuma ta fuskaci maddi. Ta fuskaci ma'anawi, duk irin tunani da duk irin zato da duk irin aƙida da mutum zai ƙudurta a ransa, ya zam ya ƙudurta zato da tunani da aƙida mai kyau wanda zai haifar da ɗa mai ido. Amma a yau da yake an ba da dama An ce ƙasa ce wanda kowa yana da ‘yanci ne addinin da ya ga dama, sai kowa ya fito da irin aƙidar da ya ga dama, ya kuma ce shi ita yake yi. Wani ma da sunan musulunci ya zo yana ɓatanci ga malamai ko sahabbai ko ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗungurungun ɗin gaba ɗaya, da sunan musulunci ko ba da tsaro da kariya ga musuluncin. Malamai masu kira zuwa ga a gyara aƙida, masu kira zuwa ga a gyara mu'amala da ibada da ɗabi'u da halaye, waɗanda ba a taɓa saninsu da wata aƙida ba sai aƙida mai kyau ingantacciya, wani kawai ya zo ya bigi ƙirji, ya sa musu wasu laƙabobi, ya sa musu wasu sunaye, waɗanda su ɗin nan game da waɗannan laƙabi da suna sun barranta irin yadda kyarkeci ko kura ta barranta daga jinin Annabi Yusuf alaihi salam. Ya ku ‘yan uwa muminai, irin waɗannan sai an take musu burki, irin waɗannan sai an dakatar da su. Gashi nan yanzu al'amarin addinin Shi'a ya ƙara dawowa, yana neman ya ƙara bunƙasa, ya koma kamar yadda yake da, ko kuma ma ya fi yadda yake da. Muna kira ga hukumomi, wannan sakin musu mara da aka yi ba maslahar hukumomi ba ne, ko ba maslahar al'umma ba ce. Ya zama wajibi a take musu birki, don irin abin da suka yi a baya, idan suka ce za su sake dawowa a irin wannan karo su maimaita, to za a yi abin da ba shi ne ba, kuma za a yi abin da ba shi gwamnati ko hukuma take so ba. Don haka dukkan wani tsari da zai taɓa mutuncin addini kai tsaye ba za mu yadda da shi ba. Wannan dole a kiyaye hankulan mutane daga sauraron irin waɗannan maganganu, daga sauraron irin waɗannan aƙidu, daga yaɗuwar irin waɗannan shubuhohi. Sannan sai an kira iyaye hankulan mutane daga duk irin abin da zai iya gusar da hankalin na kayan maye wanda ake sha ko ake haɗiyewa ko ake shaƙa ko wani abu mai kama da wannan. Duk irin waɗannan abubuwa sai an take musu birki, sai kuma an hana yaɗuwarsu, sai kuma an ɗauki tsauraran matakai game da masu ta'amuli ko kuma sayar da su a cikin al'umma, idan ana so abin da ake nema na tsaro ya tabbata. Domin irin waɗannan abubuwan da ake yi na ayyukan barna, galibi masu aikatawa ba sa aikata su sai sun sha abin da zai gusar da hankalinsu. Don wani abin idan ka gani sai ka ce wai mutum ya yi wannan ko dabba? Wani aikin barnan idan ka gani sai ka ce wai mutum ne ya yi wannan ko dabba? To dama me ya bambance tsakanin mutum da dabba? Hankali. Ya yi amfani da abin da zai gusar da hankalin nashi, zai iya yin abin da dabba za ta yi, ko ma ya yi abin da ya wuce wanda dabba za ta aikata. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki dukkan wanda yake da wata dama cikin damammaki na hana yaɗuwar irin waɗannan al'amari na shubuhohi ko na aƙidu miyagu ko na kayan maye da suke bugarwa ko suke gusar da hankali, suke haukatar da 'ya'yayenmu da ƙanninmu da 'yan uwanmu baki ɗaya. Ya Allah, duk wanda yake da dama akan wannan, ka taimake shi ya ɗauki matakin da ya dace. Ya Allah, ka dakatar da yaɗuwan irin waɗannan al'amura a cikinmu. Ya Allah, ka tabbatar mana da irin abubuwan da muke kwaɗayi, muke mafarki, muke nema na cikakken tsaro da zaman lafiya a cikin gidajenmu da unguwanninmu da ma duk inda muke rayuwa na neman abincinmu. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وراقدين، ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في عمارة هذا المسجد ومن كل من يساهم في عمارة المساجد يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات واستر لهم العورات وأمن لهم الروعات وخفف لهم اللوعات واهد لهم الذريات وأخلف عليهم بخير مما أنفقوه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك، فآمنا في أوطاننا وأدم الأمن في ربوعنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وأعزنا وأعز بنا الإسلام، وأعز الإسلام بنا، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فك المخطوفين منا وردهم إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم عليك بأولئك الخاطفين، عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاحا للإسلام والمسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاكه صلاحا للإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.